Zango.
Yau ce ranar masoya duk duniya gaba ɗaya. Don haka ni ma zan nuna muku soyayya da taɓa tsammani ba. Yau zan ma surprise sosai.
Wow.
Yau za mu kafa tarihi kamar na su Laila da Majnun.
Da gaske?
Na ka karɓa idan ka.
Ka ɗaukaka, fatan alkhairi muke maka, Allah ƙara ɗaukaka, Allah nan da ya maka shi zai ƙara yi maka, Allahu ya ƙara
Wanda shi ne sakamakon soyayya.
Nuhu ne na Zango, ga Alga Adam Zango.
Alika Zango.
Good, sarki, gaskiya aiki yayi kyau. Kai. Gaskiya aiki yayi kyau. Kai. Gaskiya wannan dokan babban ɗauka a cikin fidin nan namu mai suna ana wata ga wata gaskiya. Kai. Sarki ta buƙaci.
Yau zan ci
Wallahi ka bari kawai. Allah, ai abu nan ya bin daɗi sosai wallahi. Kai, sarki ya ƙoƙari wallahi.
Gaskiya a wahala aiki mai sun fara mun kuɗi, amma ba haka ba zan ci gaba. Kun ce min rana ɗaya ne, gashi kuma yanzu magariba duka duka sun nawa muka kan wannan aiki.
Haba sarki, haba sarki. Kai ka ce muke tare sarki, haba. A gaba. Kai ka ce muke tare sarki. Ya ƙoƙari ya
Dariya ne. Me ba ki dariya? Sarki dai ka bata dariya ta ga abin da ba saba.
Shine dai.
Yanzu dai ba yana su da next.
Don in zama fofula in ya suna duniya.
Producer, ya gida?
Wallahi lafiya.
Ya aikin?
Wallahi alhamdulillah.
Ya ake ciki?
Wallahi kalau kalau. Wallahi daman da yake wani magana wani fim ne da za mu dan haska shi, ka gane? Wani aiki ne mai kyau ne. To da yake mun je wajen Ali, to bai dai ba mu dama ba. Zango kuma ya ba mu shekara ɗaya. Amma shi sa nake tunanin duk da dai ban zo na same ka ba tun farko, amma yanzu ina son mu juya aikin ne mu yi tare da ni da kai za mu yi wannan aikin, ka gane?
Da ni?
Eh, shi sa nake tun da ni ban da contact ɗin Gombe, momi kenan. To ina tunanin tun da kai kana da shi, shi sa na ce ko za ka taɓa mana ita ne?
To ba da ma producer. Ina ganin sai mu sa Momi Gomban ko?
To shi kenan.
Zan na shiga gida na fito in sai mu ma jagora sai mu je mu same ta gani ga kan mu magana da ita. Saboda ka san babu wata yarinya a masana'antar da za mu zo mu yi mata magana. Mu ce za mu yi aiki da su su ce ba su.
Ni na sani.
Eh, insha Allah. Yanzu na shiga gida na fito sai mu je gidan nasu.
To shi Na gode.
Ina script
A script din.
Shine wannan?
Eh, shine wannan.
Sarki goma zamani go ah. Okay, Aliko Zango.
Eh.
Ka zagaye kenan daga baya shine ka dawo ko?
Eh, gaskiya.
To ba damuwa.
To shikenan.
Shikenan ka jira ni bari in shiga mu.
To shikenan zan jira ka.
Ali Nuhu ne da Zango, ga Alga Adam Zango, wanne sarki ake kira? Ali Nuhu ne da Zango.
To, ba ku siya anko ba gashi biki ya kusa.
Wallahi kin ga akwai kuɗaɗen da muke jira a turo mana ne, amma aka turo mana za mu siya. Ya kamata. Kenan ba matsala, bikin sana kwana nawa ne?
Sauran bai wuce kwana 4 ko zuwa 5.
Ki da za mu To shikenan ba matsala.
Insha Allah. To na To Allah ya tsare.
Mu za mu wuce.
Na gode sosai. Ku gaida gida.
Ka nake ta min dala, zan jure wa ƙaddara, ƙaddara kala-kala, don in zama fofula in ya suna duniya. Duniya yanzu da kai.
So ga mu abin da yake ranka, na ga sai wani kuke yi.
Haba, ai ba batun da kuma ba ne ba, maganar gaskiya. Hafsat Idris, ba zan ɓoye miki ba, ina son ki. Soyayya kuma irin ta aure. Ma'ana ina son aure ki.
Gaskiya ni a tsari na ba zan yi auren ɗan fim ba.
To su yan fim ɗin menene da su da zaki ce ba za ki aure yan fim ba? Ko ma na ga ke ma fim ɗin kike yi.
Kawai Eh, tsari na ne haka, ni ba zan yi aure ɗan fim ba gaskiya.
Amma gaskiya kina da tsauran tsari.
To wannan ra'ayina ne gaskiya, ni ba zan yi aure ɗan fim ba.
To yanzu dai yanda za a yi, zan baki lokaci ki je ki shawara. Duk yanda ake ciki kawai ki kira ni a waya. Zan jira ki nan da sati ɗaya.
Wala producer, akwai wani aiki wa award da za a bayar a Lagos, nake tunanin zan fita kwanan nan in je in karɓo shi.
Ok, can Lagos kenan zaka je.
Sun yi inviting ɗin.
Gaskiya ne, ai ku manya ne.
Riga ka ɗaukaka, fatan alkhairi muke maka.
Amara, wannan kayan za ka sa, sai mu zo mu abin nan ɗin.
Shi zai ƙara yi maka.
Director.
No.
Da wa za mu yi aikin?
A ga ta nan, momi ce.
Ga Alga Adam Zango.
Wace ce mu?
Ga ta a tsaye a kusa da ni.
Amma darakta, ai ka san ba saba yin haka da kai ko? Ka san kana ɗebo jarumai mata waɗanda aka san su, irin su Rahama Sadau, su Fati Washa. Amma ka zo ka ɗauko wani mumi ka ce wai za mu yi aiki da ita. Gaskiya ni ba zan iya yin wannan aikin ba gaskiya. So gaskiya ba zai yi ba darakta. Idan Allah ya sa ka shirya, in kai wa wancan waya, Fati Washa ko kuma Sadau ko kuma wadda dai aka sani. So kamun waya sai yanzu mu yi aiki. In kuma an samu sabanin haka, to turo mu account number ka, zan baka kuɗin ka.
Su ma a hankali fa suka zama wasu.
To darakta, ya za a yi? Ka san abubuwan ne sai a hankali.
Kaddara, kaddara kala kala.
Dama kai ne kake kira na?
Ni ne, ni da wani ɗan uwana producer ne a masana'antar nan ta Kannywood.
Okay.
Shi ne muka zo. Abin da yake tafa da mu, akwai aiki da zai yi. So ba shi da contact ɗinki, kuma ni tun da kin ga masana'antar mu tare, shi yasa na ce to ya zo in mai jagora zuwa wajenki. Idan muka zo sai ya miki bayani yadda za a yi da ni da ke ne a cikin aikin.
Wai ni? Har ka manta lokacin da muka haɗu a location ɗin Oscar? Ka watso mishi kaya kace ba za ka yi aiki da ni ba saboda zan taɓa ma kariya? Ko ka manta ne?
Mami Gombe, ban gane me kike nufi ba. Yanzu kamar ni Sadiq Sani Sadiq in tako daga inda nake in zo har gidanku akan magana aiki da za ku yi da producer, sannan ki zo ki ce wai na manta abin da ya faru? Ai abin da ya wuce ba a tuna shi ai. Mami.
Ok, yanzu ba zan taɓa ma kariya ba kenan. Saboda kaga duk wani aiki da zai fito yanzu sai da ni a ciki?
Ba haka ba ne ba. Kake dai amfani da wannan damar.
Stop. Ba zan yi ba. In fact, ka sani ba zan yi wannan aikin ba.
Ke, mami!
Ɗaukaka. Ali Nuhu ne da Zango, ga Alga Adam Zango, wanne sarki ake kira?
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa ta wannan kafar yada labarai mai suna Sabon Salo, mita 95.8 a zangon FM, ta cikin shirin Daga Taurarinmu. Suna na Abba Kutama da zan ja akalar shirin a daidai wannan lokaci. Inda a wannan karan muke tare da fitaccen jaruma wacce ake take da ƙaramar su kuma babbar su, wadda idan kuka biyo mu sannan a hankali za ku ji sunanta daga bakinta da kuma ɗan takaitaccen tarihin rayuwa. Masu sauraro za su zo su ji cikakken sunanki da kuma takaitaccen tarihin rayuwarki.
Assalamu alaikum. Ni dai sunana Maryam Yahaya. Ni 'yar asali na a Kano nake, a Kano na taso, a nan na yi primary school ɗina, na secondary school ɗina. Wannan shine takaitaccen tarihi na.
Ba a ɗora karatun gaba da sakandare ba kenan?
Gaskiya ban ɗaura ba.
Mutanen gari sukan ta yin magana kan cewar yadda kike 'yar ƙaramar yarinya iyayen ki sun bari ta wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa. Ko za ki gaya mana ya kike kallon wannan lamari?
Ka san duk wanda ke da kyakkyawan fahimta da iyayensa, abubuwansa za su dinga tafiya daidai.
Domin ni kaga iyayena da hannun suka damƙa amana ta wajen Sarki Ali Nuhu, da kuma yardansu na fara wannan sana'a ta shirya fina-finan Hausa.
Wani ƙalubale kika fuskanta ga manyan jaruman da kika tarar a wannan masana'anta, kuma lokaci ɗaya kika tsallake su ya zama ke kaɗai ake magana a wannan masana'anta?
Wannan dai ko dai akwai ƙalubalen, akwai abubuwan da sirri ne ba sai na faɗa ba.
Ya za ki bayyana wa masu sauraro sirrin ɗaukakar da Allah ya baki a wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa?
Wannan kuma yin Allah ne. Ka san shi Allah in dai ka roƙe shi zai amsa maka dukkan wasu al'amuranka. Amma ba ni da boka, ba ni da malam. Ɗaukaka ta daga Allah ce.
To, kwanaki can bayani ya karaɗe gari kan cewar wani yaro ya sha guba a kanki saboda ya yi tattaki tun daga garinsu ya zo nan jihar Kano domin ya ganki, wanda hakan ya zama masa ɗan zani. Ya kike kallon wannan lamari da al'umma suke ta cece kuce a kansa?
Ni ma kamar yadda ka ji, ni ma haka na ji ake cewa. Amma tabbas ya zo inda nake aiki.
Gane masoyi in ka riga ka ɗaukaka. Fatan alkhairi muke maka, Allah ƙara ɗaukaka, Allah nan da ya yi maka.
Wannan script ɗin suna da
Wanne sarki ake kira? Ali Nuhu ne da Zango.
Bayan Maryam ya keke.
Ya za ku ba wannan ya shigo?
Zaka zo na ganin ta ne, masoyinta ne.
Kai masoyinta ne? Amma shi ne za ka biyo ta a cikin set? Muna aiki? Da Allah ku zo ku ɗauke mana shi mana. Kuna ina?
Sun shahara, sun yi suna a duniya.
Dakata darakta. Don Allah ka yi haƙuri ka koma gefe. Ka san muna aiki. Ko yin ma ba a bari muna diga. Mun gama zan zo mu yi magana.
Maryam ya da halin da nake ciki idan kika goyon keke.
Don in zama fofula in yi suna a duniya. Duniya yanzu da kai take yi, kai ake ta yayi, ka san me kake yi. Ba a gane masoyi in ka riga ka ɗaukaka. Fatan alkhairi muke maka, Allah ƙara ɗaukaka, Alin ne ko kwa Zango, dukansu sun shahara, sun yi suna a duniya.